Billahi allazi la ilaha illa huwa, kin zo kunyar da zaki tsaya. Tinubu da Kashim Shettima sun fi ƙarfinki, kuma har duniya ta tashi ba za ki kai martaba da kima da daraja irin ta Bola Ahmadu Tinubu da Kashim Shettima ba, domin sun fi ki usuli. Ke ina ne usulinki? Kuma magana da kike faɗa akan hukunce-hukuncen shari'a da ta yi a Kano, ke bargurbiyar 'yan siyasa ce a Najeriya, bargurbiyar 'yan siyasa ce, ke na ja a siyasa. Wallahi duk implication ɗin da kika sani a yanzu ba gobe ba. Dan yanzu daga nan zuwa shekara 16 APC za ta ci gaba da mulki a Najeriya da izinin Allah. Duk implication ɗin da kika sani zan iya yi a kanki, domin ke mara kunya ce a siyasa, baki san mutunci ba, kowa mai mutunci ba ce ki. Mace wadda aka san mace, an san mata a gidan mazajensu, shine martabar mace, shine darajar mace, ba macen da ta zama kafalalliya ba a siyasance.
Ba ka ganin soja a su kansu matan ana buƙatar wanda su zo suna ƙarfafa gwiwa wa 'yan uwansu mata haƙƙi da kuma sauran
A'a. To ai ba irin wannan shawarar wannan matar ake nema ba.
Kuma ita baka ganin cewa ba siyasa ta shiga ba, magana take abin da ya shafi al'umma.
A'a, idan siyasa ta san ci gaban al'umma take ko san ci gaban 'ya'yan talakawa, ta kawo mutum ɗaya wanda ta ce a arewa ko a jihar Kano ta sama wa aikin yi, ta kawo. Babu.
Ko dai baka sani ba.
Sai yawon ta zubar irin na siyasa, yau APC, gobe PDP, za ta ba a san inda za ta je ba. Magana inda za ka san mage ce ta ƙware wajen iya shinshine-shinshine irin na siyasa. Wannan matar haka ta kalli 'yan Najeriya ta ce wai a Adamawa, wai a Aisha Binani ya jam'iyyar APC, wai a Kano kuma wai a Abba Gida Gida, a Najeriya kuma wai a Atiku. Inda za ka san kafalalliya ce a siyasa, ba ta da tsuntsu ba ta da tarko. Ta ce wai shari'ar da aka yi a Kano, wai al'ummar jihar Kano aka cuta, wai Kano ce za ta koma baya. Ke wace ce ke a Najeriya, kuma ke wane mataki kika iya kaiwa a siyasa har da za ki iya jan hankalin 'yan Najeriya ko 'yan jihar Kano? Yau dai Allah ya tattara ku irin ku kafalallu, wa'anda ba ku san me kuke a siyasance ba, wanda ta ƙare miki, kin zama cus, kin zama tsohuwa. Maganganun da zaki faɗa nan an jima daban, na yanzu daban, na gobe daban. Kuma ta ƙare miki, baki da abin yi. Domin gwamnatin APC ƙarƙashin mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmadu Tinubu da Kashim Shettima, na rantse da Allah ba za su yadda da irin rashin kunya da rashin mutunci da kika yi a baya ba. Idan kin shiga rediyo ko an ɗauko bidiyon ki, kin je kin faɗa wa gwamnatin mai girma tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari maganganu, dama shi ba ɗan siyasa ba ne, shi soja ne. Yanzu waɗanda suke da gwamnatin, suke riƙe da gwamnatin, 'yan siyasa ne, sun san me siyasa. Idan kika ƙara za ki ji mu, idan ma baki ƙara ba za ki ƙara jin mu. Amma na rantse da girman Allah, in kika sake kika ƙara furta kalaman da za ki ci mutuncin shugabannin APC daga matakin ƙasa zuwa ƙasa, daga matakin sama zuwa ƙasa, na rantse da girman Allah sai mun miki abin da a duniya baki taɓa haɗuwa da shi ba a siyasance, domin sai mun kunce miki zani a kasuwa. Domin ke baki isa 'yar siyasar da zaki zo ki shigo hurumin Allah ba, ki shigo hurumin jam'iyyar mu. Kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da kin ƙi da kin so, ko ki mutu ko kar ki mutu, shine zababben gwamnan jihar Kano a zaɓe da ya gabata da yanzu da za a tabbatar da shi a kotun ƙoli, za ta tabbatar da shi shine halattanci. Na rantsi da Allah, in kin shirya mun shirya.